Nan kuma wai hukumar lafiya ta duniya ce take magana cewa wai akwai yiwuwar a samu faɗan nukiliya idan wannan faɗan na Iran a ya da Amerika da Isra'ila ya ci gaba, akwai yiwuwar a yi amfani da har-haren nukiliya. Ba za a yi ba. Ba za a yi ba wannan faɗan, ko nukiliya ɗaya ba za a jefa ba, za ku gani. Ɗaya ba za su jefa ba. Dalili kuwa akwai hujjoji masu ƙarfi da cewa ba za su jefa nukiliya ba. Wannan ɗin barazana ce. Su dama wannan hukumar lafiya ta duniya ɗin, ba manta ba, dakta ya kawo mana labarin ta a waccan badakalar nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wancan badakalar ta Elon Musk da ya bincika ɗin nan. Dama hukuma ce da ake ta'addancin duniya da ita. Duk wannan yaƙe namu na Afirka ai da sunan taimakon NGO na WHO, na World Health Organization ake kawo su ake ta kashe mu. To saboda haka, kamar yadda suka faɗa, wannan yaƙi bai zama yaƙin nukiliya ba. Ni na gaya muku ba za su harba nukiliya ba, saboda ai Rasha ma ta fidda sanarwa tun kwanaki cewa hatta tashar nukiliya ta Dimona control ɗinta baya hannun Isra'ila, yana hannun Iran. Ita kanta tashar nukiliya ta Isra'ila to control Dimona ɗin control ɗinta yana hannun ƙasar Iran. Sun yi sun nemi mukunna sun rasa. Kawai nukiliyoyin ne ajiye, amma makunnan ba su kunna ba. In sai su jefa mata ba mai koje sai yaƙi numfashin su mutu da kansu. Wannan kuma ba za su yi haka ba. To saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, yaƙi bai zama nukiliya ba. Ba inda za su jefa nukiliya. Saboda nukiliya na fa tit for tat ne. Idan aka tahi ɗaya an tahi duniya, kusan duniya nan duka yanzu. Dan nukiliya da yake cikin duniya ya fi ƙarfin duniya. Su kuma suna so su samu saura su mulki duniya ai. Ba su duniya tahi. To baran kuma hatta na American da na sauran ƙasashen da yake hannunsu ɗin ba lalle ba ne control center ɗin yana hannunsu, yana tsakanin China da Rasha da Iran, ba za su bar musu control ɗin ba. Dan an riga an nuna musu ba su san komai ba a harkar hacking ɗin duniya. In ba manta ba, tun wata shekara da ta gabata ko fiye da shekara guda, akwai lokacin da ita ƙasar Rasha ta jefa wani tauraron ɗan adam wanda ya tafi ya je ya barbari a tauraron ɗan adam ɗin da ke ba duniya ne duk gaba ɗaya. Ya kwashe information ɗin ciki kuma ya yi sama. Duk wani information da yake kan wannan wayoyin salular da muke da amfani da shi, da muke amfani da nasu, to a lokacin Rasha ta jefa nata, ya je ya barbari wancan, ya kwashe information tsaf, ya yi ba shi da komai a ciki, ya kwashe shi information ɗin, sannan shi kuma ya saman sa bai je tsaya. Saboda haka idan an matsa za a yi amfani da nukiliya ko wasu harkokin wani dama su yanzu sun dogara da wannan Google ɗin ne. To wallahi za su ɓaro tauraron Google ɗin nasu ma gaba ɗaya su daina gani a duniyar ma, ko ina ba su ji komai ba. Ya abin da aka yi da su shine yanzu abin da zai iya faruwa. Wannan shine yanzu target na gaba da za a nuna musu. Dan duniya ta bar hannunsu, Allah baya tare da su, duniya ba ta tare da su, zalunci ko maƙocinka ne ke zaluntar ka, ko mata ce take zaluntar mijinta, ko miji ke zaluntar matarsa, ko mai gida ke zaluntar yaronsa a kasuwa, wallahi sauri ya sauri ya tuba ya koma ga Allah ya dina. Dan wannan shekarar ta adalci ce ta kama. Duk wanda kake rena kake zaluntar san Allah yadda ya ga bayanka. Saboda haka wannan abu ne mai sauƙi, ina ba su shawara mutane su kwantar da hankalinsu, ba za su iya komai wannan yaƙi daga nan har sai sun gudu. Kullum ina faɗa sun da leburanci a Afirka alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma rahoton yana cewa a wani sabon mataki na kawo ƙarshen zaman sojojin Amerika a Gabas ta Tsakiya. Sun kashe wani babban kwamandan ƙasar Iran, General Yahya Safavi. Don haka wannan kisan nasa ya nuna cewa kawai ba wani maganar sulhu, sun tsallaka jan layi kamar yadda jama'a masu mata faɗa. Ba maganar sulhu, sai sojojin Amerika sun fita daga yankin Gulf gaba ɗaya. Wannan kun ga abin da ke faruwa da harkar Iran. Wani zubin wa'annan wanda suke maganar ma ake sanin su ba su ba ne manyan. Manyan suna nan a ɓoye. To yanzu haka sun ce dai ba wani sauran magana, sai kawai sojojin Amerika sun fice daga yankin gaba ɗaya, yankin Gulf gaba ɗaya. Kuma hakan ne zai faru. Sojojin Amerika za su fice. Za su fice, confirm za su fice, amma Larabawa da ƙasashen Turawa kamar yadda dakta ya faɗa za su zo za su tsaya. Saboda a ƙasa ma akwai wani labari da na gani yanzun nan zan kawo muku shi. Nan kuma wannan ministan harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia ne, Prince Faisal bin Farhan, yake cewa idan Iran ta ci gaba da wannan ɗaukan matakin da take yi haka yanzu akan sojojin Amerika, to akwai yiwuwar Saudi Arabia a haƙurinta ya kusa ƙarewa, za su iya shiga yaƙi na kai tsaye da Iran. Shi ne labarin da ce muku yanzu wannan akwai shi. Kun ga wai yanzu yaƙin ba kai tsaye suke ba, su yanzu su ba yaƙi suke ba. To ni banda dai ragon azanci, abin da Amerika da Isra'ila wanda suke mulkin ƙasa 190 da wani abu na duniya.
Suka kasa, ku ne za ku ce za ku shiga, to dai hakan za a yi. Ƙarshen abin shine za su yi kundin bala, su za su yi su da sunan Larabawa. Ai musulmi ne da Muslim Muslim ko? Abin namu na Najeriya Muslim Muslim. Eh, za su zo za su tunkari abin kenan. Eh, suna ganin kamar tunda Amerika da Isra'ila sun kasa, to da ƙarshe su za su tunkara. To wannan Masar ce take ba da wannan labarin cewa sun yi wa Iran gargaɗi cewa idan fa Iran ba ta tsaye da yaƙi na ba, to ƙasar Saudi Arabia za ta tunkari yaƙi ne kai tsaye da Saudi da Iran. To muna nan muna jira, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Allah ya kawo ku lafiya. Uwar taku ta fita ko kuma ku ce za ku shiga? Wannan aikin ba shi da kyau a gare ku, amma dai inda rabon a sha duka bari ba ta maganin komai. Azal ne da ajali yake kiran, kamar yadda ake ƙara da shugaban Isra'ila gaba ɗaya, shugabannin su ke ƙarewa, su ma azalci ta same su na a ƙarar da su. Kakafi an ƙarar da shugabannin zuri'ar su mata Laraba, ta wannan shugabannin Laraba dama Turkawa ne suka zo daga Turkiya, mun sani ba Larabawa ne, Yan Turki ne suka zo suke mulkin Saudiya. Ba abin da Dakta bai gaya mana ba a tarihin Mr. Hanfa. To saboda haka za su ga yadda za a yi da su. A gwada a gani. Sai mu ce Allah shege kafasa za mu ce ko? Kuma Allah ba musulunci nasara. Nan kuma kafar yaɗa labarai ta Nurul Haq ita ce ta nakalto a jiya a kasuwar hannun jari ta Amerika ta yi asarar dala biliyan 800. Dala biliyan 800 ta ƙara ficewa daga Amerika. Amerika fa asara ake yi. Mutane da jama'a da mun san nauyin wannan kuɗin. Da mun san ita Amerika yanzu wannan ciwon da iyaka ciwon dukan wannan kuɗin. To su abun su gwara aka kashe shugabannin ƙasashen Laraba duka ma. Dan kafin wannan kuɗin ya zo a lokaci guda, ya zo shiga kasuwan nan a kwana biyu, za a biyu wasu za su shiga ba, saboda kwanaki ma an laƙaito dala tiriliyan 2 ta fita, dala tiriliyan 1 ta fita. To yanzu a sauran abin da ya saura ne ga hin dala biliyan 800 ta fita. Wannan hakan yana ke nuna cewa nan da kwanaki kaɗan ƙasar China za ta koma ita ce super power a fannin tattalin arziki. Duk da yanzu ma ki faɗi ne, China ta riga ta danna hatta American da bashi. To amma wannan zama kuɗaɗen shi zai kawo da kansu su saranda su ɗaga hannu cewa sun riga sun karye, kuma wannan ne zai ba su damar ficewa daga yaƙin gaba ɗaya. Dan in sun karye ba za su ci gaba da zuwa su zuba asara ba, su yi ƙoƙarin su fice a yi abin ta zazzaga gobara ko a mazaya akai iri gida. To ina ga za a mazaya akai iri gida in abin ya gagara kan. Eh, America in aka ci gaba da wannan dukan, inda duka matatun man fetur ɗinta ana duke su jiyan nan, ba irin bankunanta da matatunta da ba banka wuta ba har a Libya. To hakan ya sa za su tattara su fice, su je su tattala sauran abin da ya musu saura. Da mace Allah ya ƙara musu asara. To kuma da muka ce a jiya ƙasar Iran bayan an kai mata hari, wanda dakta ya kawo labarin an kai mata hari a gurin gas ɗinta. To ita ma yanzu fa ta shiga ba sani ba sabo. An hangi wuta tana tashi a ɗaya daga cikin Yanbu, wani gurin da ya fi iya daga cikin manyan ɗaukun da ake ɗaukan mai daga cikin ƙasar Saudi Arabia. Wata daga cikin port ɗin da take fidda mai. To yanzu haka an hangi wuta a wannan guri, abin da yake nuna cewa Iran ta hari wannan guri. Yana daga cikin manya-manyan guraren da Amerika take ji da su take fidda mai. To fa da sannu da sannu dama jiya gaskiya Iran ɗin ta kai hare-hare ƙasashe wajen tara, ciki har da Libya. Akwai gas ɗin da famfon gas ɗin da yake ɗiban gas daga Libya yake kaiwa Turai, shi ma a jiyan ina ga na samu labarin Iran ɗin ta je ta ƙone shi. Eh, jiya kam Qatar, kai jiya ba ƙasar da Iran ba ta nuna jarumtar ta ba, har Afirka ta higo. Eh, a Afirka ma da suke wannan to ta higo. Kuma akwai aikin gas ɗin da za su ke sa rai shi ma za su yi daga Libyan da ya tafi ƙasashen Turai, zai tsallako Nijar ya zo Najeriya a zuwa dinga iya. To an fara da aikin ta can Libyan nan ma akwai cibiyar, sannan ma Iran ɗin ta ƙone shi a jiya. Don haka su fidda ma rai da fidda gas ɗin Najeriya ko gas ɗin Libya ta gas ɗin Afirka nan gaba ya gagare su. Sai mu ce to Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, wannan asara Allah ya ƙara musu ita. A nan kuma shugaban ƙasar China ne yake ba da shawara, yake cewa idan har ƙasashen Larabawa, ƙasashen Gulf suna so su tsira daga harin Iran, to dole ne su hana Amerika ta dinga kaiwa, ta dinga zuwa tana kashe shugabannin Iran, kuma tana kaiwa Iran hari daga base base nasu. Su hana Amerika yin amfani da base base da yake ƙasashensu wajen kaiwa Iran hari, ita ma in ya so Iran za ta iya daina kai musu hari. To abu ne kuma da wuya. Eh, abun da kamar wuya gurguwa da abun nesa, abin da ke faruwa ya sa ba zai yiwu ba. Su ka sani shugaban China, ka sani su kawo su aka yi wa'annan shugabannin Larabawa, kafa su aka yi.
Aka tsarar da su domin a samu a kafa Isra'ila kuma a yi wannan man kyauta a kashe 'yan ƙasar gurin na ainihi. Kuma haka ce ta faru. Saboda haka dama wannan aikin suka zo yi. Amma manta ba, a nan mun taɓa kawo bidiyo wanda gashi nan Donald Trump yana kiran shi wannan bin Salman, yana ce mai Johnny, watan sunansa na ainihi kenan na gidansu. In sun fita sunansu na Turai da zuri'arsu ta Yahuda sunansa Johnny, in ya dawo cikin kuma musulmai sunan bin Salman. To kamar haka ne gaskiyar lamari, ba za su taɓa kuncewa a Amerika gindi ba. Gashi ma a sama na kawo labarin cewa in Amerikan ma su suna ganin ma za su shiga da kansu. Wanda na ce azalci take kiransu, to ba komai, in ajali ya kira sai an ji. Ina ga ajali ne ke dai ƙara kiransu su ci gaba da ba wa Amerika goyon baya kuma su jira sakamako. Wannan Allah yadda wannan yaƙi fa jama'a fa ba fa yaƙi ba ne da ake tunanin zai tsaya. Wallahi an riga an tsallaka jan layi inda aka fara yaƙin nan, ƙara sai ta Allah. Dan yanzu nan gaba magana ƙara yaƙin nan a kwana kusa. Dan haka ina kira ma ga duk asalanmu da suke umara da kuma wanda suke dogon balaguro, ya hau gaba ta tsakiyar su da su zauna. Kuma yaƙin bai zama yaƙin duniya na uku ba, shine matsalar yaƙin ba. Da zai zama yaƙin duniya na uku ma da su Amerika sun samu sauƙi. To ba zai zama yaƙin duniya na uku ba, iyaka su din za a karkaɗe tsaf a nan gurin, ba wanda zai taimaka musu saboda Allah baya tare da su. To sai mu ce Allah ya ƙara musulmi nasara. Nan kuma a cikin aikin Iran na jiya ta samu babbar tashar jirgin ƙasa ta Isra'ila da ke Tel Aviv. Ta Iran ta mata wani duka da ba za ta ƙara motsi ba. Kuma wani dukan ya sa yanzu duka harkar jirgin ƙasa na ƙasar Isra'ila ya lalace. Yanzu duka nan gaba Isra'ila guraren da suke ta yawon jiragen ƙasa, to shi ma fa ya daga jiya Iran ta yi dukan da wurin ba zai ƙara motsi ba. Saboda haka harkar jirgin ƙasa ma kusan a kusan ƙasar gaba ɗaya an riga an daki ƙashin bayanta, ba za ta ƙara motsawa ba insha Allahu. Abin da ake so kawai tun daga boda nan ta Egypt an buɗe musu suna fita, su gaba da ficewa ɗaya bayan ɗaya. Eh, da suna nasara fita ta Egypt a mota, inda Ben Gurion ɗin ma an ta lalata terminal terminal ɗin. Amma dai ba a rasa wataƙila sauran da suke tashi ba. To amma dai mafi sauƙi shine su tafi ta Egypt su fice a mota, in ya so a san yadda za a yi da su daga can.
Donald Trump, saboda ganin haɗarin abin da ya faru, musamman hari da Isra'ila ta kai ma cibiyar gas ɗin Iran jiya, ya tabbatar da cewa Amerika lan takun ala ilmin bi hujum Isra'ila ala mansha'ati gas Irani, cewa Amurka ba ta da masaniya kafin Isra'ila ta kai wannan hari, kuma Qatar ba ta da hannu. Duk da Iran ta mai da martani wajen wani abin ga ɓangaren gas ɗin Qatar, wanda abubuwan sun kasa kayayyaki har Amurka, bi ma'ana mai ya ƙara kuɗi, saboda barazanar da shi Donald Trump ya yi cewa in an ka sake kai mana abin ganin za su buga na Iran ɗin gaba ɗaya, kowa ya rasa. Allah dai ya sauka. Ƙana'a ta 12 ta Isra'ila ta ce an samu itlaq saruku unqud min Iran bi tijahi Tel Aviv. Wannan mummunan makami cewa Iran ta sako shi zuwa Tel Aviv, wanda su sojojin Iran ba su tabbatar da wannan labari, su ma ɓangaren sojojin Isra'ila ba su tabbatar da wannan. Saboda wannan makami yana da haɗari ga talakawa, yana da ɗiya in an ka sako shi da sama to yana fashewa ya yi ta hidda bama-bamai ƙanana ƙanana, wanda wannan duk lokacin da an kai amfani da shi zai kama mummunan lahani musamman ga ɓangaren fararen hula. Amma dai ko menene dai Al'arabi sun ka wallafa, kuma zuwa gaba bayanai za su hitowa inda gaske ne ko kuma a zargi dai ne ake ma Iran cewa sun yi amfani da wannan, saboda wannan makami yana da matuƙar haɗari, kuma yana cikin makamai waɗanda ba a so a yi amfani da su saboda illar su ga fararen hula. Allah kyauta. Ƙasar Qatar ta kori wasu ma'aikata na Iran na diplomasiya saboda takaicin abin da hari da Iran ta kai musu sakamakon harin da Isra'ila ta kai mata a jiya ɗin nan, wanda ya taɓi arzikinsu, ko in ce ya taɓi babban gazansu, wanda su ne adda babban abin ganin na haƙo gaza na duniya. Taron da an kai Riyadh Na ƙasashen Larabawa, taron dai da an kai jiya akan rikicin na wannan yanki, sun fitar da sanarwa cewa suna buƙatar Iran ta tsaida kai ma ƙasashen hare-hare ba da wani sharaɗi ba, inda ministan na harkokin wajen Saudiyya ya yi amfani da magunguna masu kabri sosai da kuma danganta ita ƙasar Iran da cewa a hakkin maƙwabtaka babu abin da ta kama waɗannan ƙasashe sai taimaka ma ƙungiyoyin ta'addanci. Yadda dai bayani ya ambaci da irin nizam ɗin na Bashar al-Assad da 'yan tawayen Huti da 'yan Hasad da dai wasu dai da ya yi ta magunguna dai cewa lokaci ya da ya kamata Iran ta komo cikin taitayinta, yadda dai shi wannan waziri na kharijiya na Saudiya yake ta faɗa. Kuma dama kowa ya sani tsakanin Iran da Saudiya akwai tsamin dangantaka saboda matsalolinsu na siyasa wanda ake amfani da shi wani gefe amma mai sai kaman ɓangaren addini, amma gaskiyar magana siyasoshinsu ne ko suwa da nasu manufofi shi shike haifar da irin waɗannan. Shi yasa wani bi sai ku ji 'yan kanzagin Saudiya su hito suna faɗin miyagun magunguna game da Iran. Haka nan na su ma 'yan kanzagin Iran. Jiya na ji wani yana cewa wai shugaban ƙasar Saudiya ya kai wata 8 da rasuwa. Ai kaza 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 kaza, irin waɗanda 'yan karnukan farauta, labaru waɗanda Allah da ya sauƙa. Ala kulli hal, Allah ya zamnar da ƙasashen musulmi lafiya. Wannan rikici yana ja ma Amurka gagarumin hasara, wanda yanzu haka suna son a ƙara musu disan miliyar yadda suke biɗa ga Congress ɗin, saboda su ci gaba da wannan yaƙi. Saboda kullum ƙiyasi da an kai, yaƙin nan yana iya cin miliyan 100 zuwa miliyar 1 da wani abu na dolar kullum, kowace ini na Allah, kowace safiya ta Allah. Wanda shi wancan jirgi mai dakon jirage an kace miliyan 6 zuwa 8 shi ke amfani da shi kullum.